Oga Habib, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Hassana na nan zaune Baba Lami ta yi mata knocking, tana kiranta. Hassana da saurinta ta tashi ta nufi wajen ƙofar. Nan fa shi ma gogon nata ya tashi da sauri ya bi ta. Hassana buɗe ƙofar ta yi da niyyar amsar abincin. Habib ya yi kan Baba Lami. Hassana da sauri ta riƙe Habib. Baba Lami kuma ta yi saurin ije abincin da rubutun hannunta ta ce, "Kai Hassana, sannu da ƙoƙari. Dama haka yake ma mutane? Ai ni ban sani ba." Hassana cikin sanyi ta ce ma Baba Lami, "Eh Baba, haka yake yi." Hassana rufe ƙofar ta yi sannan ta kalli Habib da ke riƙe da hannunta ta ce, kamar za ta yi kuka, "Oga Habib, ka sakar min hannu don Allah in ɗauki abincin in shigar da shi ciki." Habib kafaɗa ya make ma Hassana, alamun ba zai saki ba. Hassana bakin ƙofar falon ta zauna ta ce, "Tom, sai ka ci abincin a nan, tunda ka ƙi saki na in shigar da shi ciki." Habib na ganin Hassana ta zauna shi ma ya zauna. A gurin Hassana ta zuba ma Habib tuwon shinkafa da miyar agusi. Habib sosai ya ci abincin. Sannan sauran da ya rage Hassana ta ɗauka ita ma ta ci. Don tun kusan safe bata ci komai ba. Bayan Hassana ta gama cin abincin ne ta tashi ta koma kan kafet ɗin falon ta zauna. Habib na zama yayi shi ma zama yayi kusa da ita yana mai riƙe da hannunta. Nan dai Hassana ta fara gyangyaɗi don jiya kusan bata yi bacci ba. Hassana ganin za ta faɗi ne yasa ta kwanta kan cushion ɗin da yake a three-seater ce. Habib ma ganin Hassana ta kwanta, shi ma bin bayan Hassana yayi ya kwanta a kan cushion ɗin kusa da kan Hassana, inda gurin yayi musu kaɗan. Hassana da sauri ta tashi tana kallon Habib ta ce, "Oga Habib, ka tafi bedroom ɗinka ka kwanta." Habib make ma Hassana kafaɗa yayi irin naƙi ɗin nan. Hassana tashi ta yi ta kai Habib bedroom ɗin shi, ta zauna bakin bed ɗin ta ce, "Tom, ka kwanta." Habib kallon Hassana yayi, yana zaune kusa da ita don shi ma zama yayi kamar yadda ya ga ta zauna. Hassana hawa ta yi kaɗan kan gadon ta kwanta, inda ta ga sai abin da ta yi yake yi. Ai ko take shi ma ya kwanta bayanta. Hassana tashi ta yi da sauri ta ce, "Tom, ka kwanta ka yi bacci." Ta nuho falon. Tana tashi Habib ma ya tashi ya bi bayanta. Hassana na zuwa ta kwanta kan cushion ɗin. Duk ta tattare yadda babu yadda za a yi ya hau ya kwanta. Duk ta babbake cushion ɗin. Habib ko na zuwa ya bi kan Hassana ya kwanta. Hassana cikin tsabar nauyin shi da ta ji ta ture shi ta mulmulo ƙasa da sauri tana nishi ta kwanta. Habib ɗin ma ƙasan ya biyo ta ya kwanta shi ma. Hassana juyowa ta yi tana kallon Habib. Dariya ma ya bata. Aiko ta hau dariyarta. Da mamaki sai ta ga Habib ɗin shi ma yana murmushi. Hassana kallon shi ta yi ta girgiza kai. Domin baccin ma sai ta ji ya wuce. Hassana ci gaba da kwanciyarta a ƙasa ta yi. A hankali a hankali ta ji bacci na son ɗauke ta. Tashi ta yi ta zauna don ta san in dai ta yi bacci tom ba za ta iya tashi ba ta ba Habib maganin shi. Hakan ya sa tana tashi ta ɗauko wayar Habib da ta gani a falon ta duba ta ga ƙarfe 11:57. Hassana maganin Habib ta tashi za ta ɗauko. Da mamaki ta bi Habib da kallo, ganin ya tashi ya biyo ta. Don duk a tunaninta bacci yake yi. Hassana rubutun ta ɗauko ta tsiyaya a kwaf ƙarfe 12 daidai na dare. Tana cika ta miƙa ma Habib maganin. Habib ƙin amsa ya yi. Hassana ta san dalilin, don ya ƙoshi ne. Don ta lura in dai ya ƙoshi ko me za ta bashi baya amsa. Hakan ya sa Hassana ta kai kwaf ɗin bakin shi ta ce, "Tom, sha." Habib buɗe baki ya yi yana sha. Nan ya shanye wanda ta zuba mishi gaba ɗaya. Hassana na gama ba Habib maganin ta ci gaba da kwanciyarta a ƙasa. Habib ma ƙasan ya bi ta ya kwanta. Hassana duk yadda za ta yi ma Habib ya tafi bedroom ɗin shi ya kwanta ta yi mai amma ya ƙi. Hassana kwanciyarta ta yi tana jan tsaki. Don duk sai ta ji ba daɗi yadda Habib duk ya kanannaɗe ta.
Gashi ya sa hannu ɗaya ya riƙo ƙugunta. Hakan ya sa ta kuma jin ta wani iri ba daɗi. Hassana hannun Habib ta kama ta riƙe don bata jin daɗin yadda ya rungumo ta ta baya. Shi ko Habib hannun shi ma da ta riƙe ya isai, don dama gani yake kamar zata gudu ne. Yana ko jin ta kama mai hannu shikenan. Hassana cikin dare ta tashi domin yin fitsari, don ita tana da tashin fitsarin dare. Abin mamaki, tana tashi Habib ma ya tashi. Hassana da kallo ta bi Habib, sannan ta nufi bedroom ɗin shi, don a can ne toilet ɗin shi yake. Hassana na tafiya Habib ya bi ta a bayanta. Hassana ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta shiga. Kusan tare da Habib suka shiga. Hassana kallon Habib kawai take, sannan ta ce, "Oga Habib, ka fita mana. Baka ganin nan toilet ne?" Shi dai Habib da ido ya bi Hassana da kallo. Hassana ganin Habib ba fita zai yi ba, kuma fitsari ya matse ta, yasa ta tsugunna ta yi fitsarinta. Hassana na tsugunnawa Habib ma ya tsugunna bayanta, shi ma yana fitsarin. Hassana na gamawa ta fito, shi ma Habib ya tashi ya fito. Wato so da dama idan Habib yayi wani abun, Hassana sai ta ga kamar mai hankali ne. Sai dai in yayi wani abun ne zaka tabbatar da ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. Hassana komawa kan bed ɗin Habib tayi ta kwanta, don a ƙasan sanyi, gashi ana sanyi sosai sanyi sosai. Habib bayan Hassana ya bi ya kwanta. Hassana ko juyawa bata yi ba, jin an kwanta bayanta don ta san ko waye. Kiran sallar asuba Hassana ta farka ta ga Habib kamar wanda ke shirin shigewa cikinta. Yadda ya kanannaɗe ta, ga hannu ɗaya ya sa ya riƙe ƙugunta da shi. Hassana cire hannun Habib ta yi daga jikinta, sannan ta ɗan ture shi daga jikinta ta tashi. Tana tashi yana tashi ya bi bayanta. A tare kusan suka yi alwalar, don duk abin da ta yi sai ya yi. Sallar ma tana tadawa, shi ma ya zo kusa da ita, ya tsaya yana yin duk yadda ta yi. A haka dai suka idar da sallar.
Sai da gari ya yi haske sannan Hassana ta tashi, ta koma kan kushin za ta kwanta, sai ta tuna daga ta kwanta mutumin ta shi ma zai ce zai kwanta, kuma gurin ba isar su zai ba. Hakan ya sa ta fasa ta koma kan sallayar ta kwanta. Ai ko shi ma kusa da ita ya kwanta. Bacci mai nauyi ya ɗauki Hassana, don bugun da ake ma ƙofar ne ya sa ta tashi a firgice.
Hassana cikin firgici ta tashi tsabar yadda ake buga ƙofar. Hassana tashi ta yi da saurinta don zuwa ganin mai bugun ƙofar. Baba Lami ta gani tsaye da abin breakfast ɗinsa a hannunta. Hassana kallon Baba Lami ta yi tana murza ido ta ce, "Baba, dama ke ce? Wallahi har na ji tsoro." Dariya Baba Lami ta yi ta ce, "Haba, wannan wani irin bacci ne haka? Tun ɗazu fa nake tsaye nake buga ƙofar nan, amma shiru." Hassana mutsitstsike ido ta ƙara yi. Ta saisaita idanunta. Ta ce, "Ina kwana, Baba?" "Lafiya ƙalau, Hassana. Ya mai jikin?" Hassana cikin alamun kunya ta ce ma Baba Lami, "Da sauƙi." Baba Lami kallon Habib ta yi da ke tsaye kusa da Hassana ta ce, "Hassana, ki matsar da mutumin naki, sai in shigo in kawo muku abin karin." Hassana buɗe ma Baba Lami ƙofar ta yi ta matsa da Habib daga jikin ƙofar. Amma duk da haka bai hana Habib yunƙurowa ba. Ya ce zai kamo Baba Lami. Baba Lami
da saurinta ta ijiye abin breakfast ɗin ta gudu. Hassana zuwa ta yi ta rufe ƙofar, sannan ta je cikin kayan da ta zo da su. Ta ɗauko brush ɗinta ta shiga toilet Habib ta yi brush. Habib ko tsaye yake cikin toilet ɗin, shi ma yana kallon Hassana. Hassana kallon Habib ta yi bayan ta gama brush ɗin ta ce, "Oga Habib, kai ma za ka yi?" Habib dai da ido ya bi Hassana da kallo. Hassana ɗaya daga cikin brush ɗin da ta gani a toilet ɗin, ta matsa ma Habib makilin ta miƙa mai. Habib amsa yayi yana kallon Hassana. Hassana hannun Habib
ta kama ta kai brush ɗin bakin shi ta ce, "Yauwa tom, wanke bakinka ko?" Habib kafaɗa ya make ma Hassana alamun ba zai wanke ba. Hassana amsar brush ɗin ta yi daga hannun shi ta ce, "Tom, bani ni in wanke ma."
Habib sakar ma Hassana brush ɗin yayi. Hassana ta ce, "Yauwa tom, buɗe bakin." Habib buɗe bakin yayi. Hassana ta tura brush ɗin cikin bakin shi tana wanke mai. Sai dai fa maimakon ya zubar, shanyewa yake. Hassana kallon shi tayi ta ce, "Kai Oga Habib, ba fa shanyewa ake ba. Ka riƙa zubarwa kaji? Yauwa tom, zubar haka." Hassana ta tofar da miyau a bakinta tana gwada ma Habib shi ma yadda zai yi. Nan dai a shiririce aka gama wanke bakin. Hassana breakfast ɗin da Baba Lami ta kawo musu ta ɗauko tana buɗewa. Kunun gyaɗa ne, ya yi haske sosai, sai ƙamshin kunu ya buɗe falon gaba ɗaya. Sai soyayyiyar doya aka yi ma miyar ƙwai. Hassana tsiyaya ma Habib kunun ta yi, tana ba shi ko ya amsa ya fara sha. Hassana soyayyiyar doyar ta ba Habib amma ya ƙi ci. Rubutun shi ta ɗauko ta ba shi, sannan ita ma ta zuba ma kanta kunun ta sha. Bayan ta gama shanyewa ne ta ci doyar. Habib shi ma ganin Hassana na cin doyar ɗauka yayi yana ci. Hassana sosai ta ci doyar. Bayan Hassana sun gama breakfast ɗin ne ta ji tana son yin wanka, inda dama ta saba wankan safe, amma kuma bata san yadda za ta yi da Habib ba. Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, ka zauna nan zan yi wanka. In dai kuma ka biyo ni tom, zan ɓata da kai, zan tafi in barka kaji." Habib shi dai kallon Hassana yayi da ido. Hassana ko tashi ta yi ta nufi bedroom ɗin Habib. Abin dariya, kusan tare suka shiga bedroom ɗin. Hassana tsayawa ta yi tana kallon Habib ta ce, "Oga Habib, Allah yau zan ɓata da kai. In dai baka zauna ba ka jira ni na yi wanka. Ka zauna nan ka ji? Ka jira ni." Habib make ma Hassana kafaɗa yayi alamun yaƙi ɗin. Hassana ta ce, "Na shiga uku. To wai kai komai zan yi sai ka bi ni?" Hassana hannun Habib ta kama ta zaunar da shi bakin gado ta ce, "Yauwa tom, zauna a nan in yi wanka." Habib kallon Hassana ya yi. Hassana ko ganin Habib bai make mata kafaɗa ba, sai ta yi tunanin ba zai bi ta ba, ya haƙura zai zauna. Hakan ya sa Hassana tashi ta nufi toilet ɗin. Aiko tana shiga kusan tare suka shiga. Hassana cikin jin haushin Habib ɗin ta ɗaura fuska ta ce, "Oga Habib, fita." Hassana ta faɗi maganar tana nuna ma Habib hanyar fita. Habib ko da ido ya bi Hassana da kallo. Hassana ko ganin hakan sai ta fara tura Habib. Sai dai ko motsi Habib bai ba. Hassana duk yadda za ta yi da Habib ya fita yaƙi. Dole ta rabu da shi, ta fasa yin wankan ta fito. Ta zauna bakin bed ɗin Habib cikin jin haushin Habib ya ƙi fita ya bar ta ta yi wankanta. Habib ko zama ya yi kusa da Hassana zai kama hannunta. Hassana cikin jin haushi ta fusge hannunta ta ce, "Da Allah ni sakar min hannu. Ai na ɓata da kai, tunda ka ƙi bari na in yi wanka." Habib ko kallon Hassana kawai ya yi. Hassana na nan zaune ta jiyo knocking ɗin ƙofa. Tashi tauri da sauri mutumin ta ma ya mara mata baya. Hassana tana zuwa, abin mamaki Hajiya Turai ta gani tsaye jikin ƙofar. Hassana cikin sanyin murya ta ce, "La Mommy, ke ce? Bari in buɗe miki." Hajiya Turai dakatar da Hassana ta yi ta ce, "A'a my daughter, bari ba sai na shigo ba. Na zo ne in gan ku, in ji ya kuka tashi." Hassana cikin girmama Hajiya Turai ta ce, "A'a Mommy, don Allah ki shigo." Hajiya Turai murmushi ta yi ta ce, "My daughter, so kike yau in kasa bacci? Don wujijjigar da ya yi min ran nan har yanzu ina jin ta a jikina. Don haka bar ni kawai, ba sai na shigo ba. Mommy, Allah na ga kamar ya rage. Don ko yau da Baba Lami ta shigo kawo abin breakfast, na ga bai ce zai bi ta ba. Ki shigo, ai ina nan." Hajiya Turai shahada ta yi ta ce ma Hassana, "Tom, buɗe min." Hassana buɗe ma Hajiya Turai ta yi. Habib ko da yake tsaye kusa da Hassana yana riƙe da hannunta. Yana ganin Hajiya Turai ta shigo ya yi kanta. Hassana da sauri ta jawo Habib ta ce, "Oga Habib, Mommy ce fa. Ka manta ta ne? Ka bar ta kaji?" Habib make kafaɗa ya yi. Hajiya Turai ko na ganin hakan ta ce, "My daughter, Rabu da shi, bari in fita. Hajiya Turai ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Hassana kai ta girgiza ma Hajiya Turai ta ce, to masu sauraro, bari mu dakata.